Ɗalibai, barkanmu da sake saduwa cikin wannan darasi na harshen Hausa. A yau za mu yi dubi ne akan ɗaya daga cikin ire-iren bayanau kamar yadda bayani ya gabata. Wanda za mu fara dubi a kansa a yau shine bayanau na wuri. A nan idan aka ce bayanau na wuri, ana magana ce akan kalmomin bayanau waɗanda ke ƙarin haske a game da wurin da aka yi aiki, ko kuma a wurin da za a yi aiki, ko kuma a wurin da ake yin aiki. Kenan duk wata kalma wadda take ƙarin haske dangane da wurin da aka yi aiki, ko wurin da za a yi aiki, ko kuma wurin da ake yin aiki, waɗannan kalmomin misalai ne na bayanau na wuri. Daga cikin ire-iren misalai na bayanau na wuri, wato waɗanda suke bayyana wurin da aka yi aiki ko wurin da ake aiki ko kuma wurin da za a yi aiki, su ne kamar haka: nan, can, baya, gaba, sama, ƙasa, gefe, kusurwa, Kaduna, filin ƙwallo, asibiti, masallaci, coci da sauran wurare makamantan haka. Kenan a nan idan ana so a kawo misalai cikin jimla kai tsaye, ana iya ɗaukar su kamar haka: Bala ya faɗi a nan, ko kuma a ce a nan Bala ya faɗi. A nan kalma ce da ke nuni ga wurin da wani aiki ya faru. Wani aiki ya faru? Faɗi. Ya faɗi a nan. Audu ya ji ciwo a filin ƙwallo. A filin ƙwallo bayanau ne na wuri da ya ƙarin haske a inda Audu ya ji, ji ɗin aiki ne, ya ji me? Ciwo. Binta ta zubar da kuɗinta a kasuwa. Zubar a nan kalma ce ta bayanau da ke ƙarin haske a game da wurin da aiki ya faru. Kamar yadda bayani ya gabata, bayanau na wuri kalmomi ne masu ƙarin haske dangane da wurin da aiki ya faru, ko kuma aiki yake faruwa, ko kuma inda wani aikin zai faru. Wato kenan inda wani abu ya auku, nan ake samun bayanau na wuri. A nan zan dakata, mu haɗu a darasi na gaba. Da fata za a ci gaba da bibiya, za a ci gaba da sauraro, za a ci gaba da sharing, za a ci gaba da liking, za a ci gaba da subscribing. Har kullum sunana Yakubu Muhammad Harun. Allah sada mu da alheri.